Wannan yake tambaya ce, akan makalla, menene hukuncin yin magani da fitsarin raƙumi a sha ko kuma a shafa wani ɓangare daga jikin mutum? Allah ya saka malam da aljanna. Wassalamu alaikum.
Akwai wani hadis na Urayinin, wasu ƙabilun Larabawa suka zo Madina, mutanen Sahara da suka shigo Madina birni, sai suka fara zazzaɓi, zazzaɓin Madina ko zazzaɓin cikin gari. To sai manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce ga raƙuman sadaka nan su shiga Sahara inda suka saba da su, suna shan nonon su, suna shan fitsarin su. Kuma aka haɗa su da mai kula da raƙuman nan. Su kuma abin da ya faru, da suka ji daɗi suka warke, sai suka kashe mai kula da raƙuman nan, suka kwashi shanu.